Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 29. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda bata san a wacce duniya take ciki ba, domin ta suma sakamakon shaƙe ta da yayi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yana fita ya haɗu da su Junaid na jiransa. Suna ganin sa suka fara tafiya. Bayan an idar da sallah sun fito. Junaid ya ce, "Yaya, yau fa girkin amarya zan ci. Kaga gwara ta sanni, tunda aka yi auren bana ƙasan, ni da Anti Aisha bata san mu ba." Wani kallo ya mai, tuni ya haɗiye sauran zancen nasa. Ƙarasa main falo suka yi har an gama jera musu abinci akan dining table. Hawa suka yi. Baba Gaje ta zuba musu tukunna ta koma kicin. Fara ci suka yi, ba wanda ya magana. Ash sai juya abincin yake, Alhaji ne ya gaji ya ce, "Ash, idan bai maka ba kai magana, sai a dafa maka wani. Tun ɗazu sai juya abincin kake, ko baka da lafiya ne?" Hararar Sajiya ta yi ta ce, "Ga na matarsa, ko me ya kawo sa cin namu?" Da sauri Alhaji ya kalle ta ya ce, "Tab, yaushe zai ci na matarsa da ta saka guba a abincin yarinyarsa? Shi ma ai za ta iya kashe shi ko don ta ci gado. Kin san talaka bai iya samun guri ba. Mun janyo ta inuwa tana ƙoƙarin kai mu rana." Dan Allah Alhaji, ashe haka abin ya fara kai, gaskiya baya kyauta ba wallahi. Yaya, kar ka sake ka ci abincinta. Kar kai ma ta yi ƙoƙarin aika ka lahira. Ni kai ma ƙoƙari da ka iya zama da ita, tuni zan baka red card. Ta kama gabanta. Junaid ya faɗa haka cikin ɗaga murya mai cike da ɓacin rai. Zuba musu ido Hajiya ta yi tana karantar su. Tashi ta yi ta goge bakinta da shu ta ce, "Sai da safen." Da sauri Junaid ya kalli kwanon ta ya ce, "Ko fa rabi biki ci ba?" "Alhamdulillah na ƙoshi, daman ba yunwa nake ji ba." An taɓa yar gwan, ta ya za a yi ta tsaya ta ci? Alhaji ya faɗa haka yana kallon ta. Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi ko ɗaya. Na ba mu fi da yadda ba za ta taɓa aikata haka ba. Allah ya ganar da ku gaskiya, duk abin da kuke ido ne nawa. Ba ni da ta cewa. Shi dai zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya." Tana gama faɗar haka ta bar gurin cikin sauri-sauri. Shiru dukan suka yi, ba wanda ya magana. Sai ma ci gaba da suka yi da sin abincinsu. Kadan Ashe ci ya tashi, ya musu sallama ya fita. Kai tsaye fat ɗinsa ya nufa, yana zuwa ya saka key ya buɗe ƙofar. Tana nan a yadda ya bar ta a kwance. Jinin da ɗazu ya zubo har ya bushe ko a jikinsa. Shigewa cikin ɗaki ya duk wani abu da ya zame mai al'ada kafin ya kwanta sai da yi. Sannan ya kashe fitila ya kwanta tare da yin addu'a. Iskar da ake yi ce ta farkar da Mufida, zazzaɓi ya zigage mata jiki. Da ƙyar ta iya ɗaga hannunta, kasa tashi ta kanta wani irin ciwo yake mata. Kafin ka ce me, ruwa ta tsuge tamkar da bakin ƙwarya. Jan jikinta ta yi ta tashi da ƙyar. Kulle tagogi ta shiga yi saboda ruwan da ake mai feshi ne. Bayan ta gama ta nemi guri ta zauna, jikinta na rawa. A haka har bacci ɓarawo ya samu nasarar ɗauke ta. Ana ƙoƙarin kiran sallar asuba. Tashi zama ta yi tana jiran ikon Allah, so take ya fito ta yi alwala, ta yi sallah. Gajiya ma bata yi ba. Fitowa ya bai kalli inda take bai ficewarsa. Tana ganin haka da sauri ta tashi ta shiga cikin ɗakin. Cikin sauri ta shiga toilet ɗin ta fara wanke fuskarta. Sannan ta ɗauro alwala, fitowa ta yi ta cire kayanta ta saka wasu. Saboda haɓan da ta yi, har hijabinta ya ɓata. Bayan ta gama ta fito ta tada sallah. Ta yi sallama, zama ta yi tana azkar. Gari har ya fara haske. Bai dawo ba, fidda tsammanin dawowar shi ta yi. Ita hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Tashi ta yi ta shiga bayi ta wanke jikinta. Jikinta na mata ciwo, ga har yanzu da zazzaɓi a jikinta. Kasa ɗora komai ta yi sai ta kwanta a ƙasan kafet ta lumshe idanuwanta. Daga nan bacci ya ƙara ɗaukanta. Ƙarfe 11 daidai. Kirarin maroƙa ya tashe ta daga bacci. Tashi ta yi, ƙirjinta na buga da sauri da sauri. Mamaki abin ya bata, dama an canja ranar ɗaurin auren, yau aka dawo da ita. Zama dai ta zuba tagumi na wani lokaci, ganin za ta matsantawa kanta da tunani. Ta tashi wajen ƙofa ta nufa, yau ma a kulle ƙofar take, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ta dinga maimaita tana so ta gaishe da Hajiya. Zama ta yi a gurin, jikinta na rawa. Ga wata irin yunwa da take ji. Fuskarta saboda kuka duk ta bi ta kumbura. Bata buji buɗewarsa ba, kawai sai ganin mutum ta yi a kanta. Da sauri ta matsa mai ya wuce, amma bai wuce ba. Sai dai ya ƙara kulle ƙofarsa. Da a ce za ta iya magana, da za ta yi mai ya buɗe mata. Ta je ta gaishe da Hajiya. Idan ya so idan ta da sai ya kulle ta. Tana cikin wannan tunani ta saki ihun azaba. Sakamakon taka mata ƙafarta da yayi. Kuka ta saki abinka da farar fata. Ƙafarta tuni ta yi ja, nan da nan ta kumbura tana yi mata zugi. Kuka ta ƙara fashewa da shi tana kallon ƙafar tata. Ashe yana zaune a falo, leƙowa ya ce, "Wallahi idan biki ja bakin ki kin yi shiru ba, idan na zo nan ba za ki ji da daɗi ba." Ai kafin ya ƙarasa ta ja bakinta ta tsuke. Tashi ta yi da ƙyar ta fara tafiya, kallon ƙafar ta yi lokaci ɗaya tausayin ta ya dirar mai. Da sauri ya ɗauke kansa ya koma ya zauna. Ita ma zama ta yi akan kafet ta takure. Wayarsa ce ta yi ringin. Ɗauka ya yi ya kara a kunne ba tare da ya ce komai ba. Daga can ɓangaren ya ji ta ce, "Best Street, yau Allah ya cika mana burinmu. Wallahi baki ba zai iya faɗar irin farin cikin da nake ciki ba. Ni wallahi ban san an dawo da shi yau ba. Sai da Daddy yake faɗa wa Momi sannan na sani. Wai ya ce a yau zan tare ma, baya son wannan bidiyoyin. Daga kamu shi kenan sai a taho da ni. Dan Allah ka saka baki, kaga na gayyaci ƙawaye na. Wasu daga wasu garin ne. Ya za a yi a ce su zo ba a yi komai ba? Sai ya zamo abin magana." Yawa mai ciwon baki da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce, "Abin magana fa kika ce, yanzu dan ba a yi fati ba sai ya zamo abin magana, Ni'ima?" Ta gefen ido ta kalle sa sai dai ambaci sunan Ni'ima. Sannan ta gane da ita yake waya. Gyara zama ta yi ta kwantar da kanta a kujera. Tashi yayi tana cewa, "Kin ga bana son jayayya, ni kaina bana son irin wannan abubuwan. Daga haka ake kwashewa aure albarka. Ai ta kaɗe-kaɗe ana yin shigar da bata kamata ba. Don haka na gama magana, idan za ki yi to wallahi sai dai ki ke kaɗai, kuma ba zan turo da motar ɗaukan ki ba. Ki nemi wanda zai kawo ki." Ya faɗi yana shiga kicin, fridge ya buɗe ya ɗauko fresh milk da cup. Zama yana jin me za ta ce. Kuka ta fashe da shi cikin kissa ta ce mai, "To shikenan tun da haka ka ce, ai wannan tozarci ne kai. Ta ya za a ce an ɗaura aure na ba a kawo mota ba? Sai ni nake neman wanda zai kai ni. Na haƙura. Ba zan so a ce tun yanzu mun fara samun misunderstanding ba. Sai an jima." Ok, ya faka yana kashe wayar ya tsiyaye fresh milk a kofi. Ya fara sha yana danna wayarsa. Ya gajiya yau ya gaji. Fakar idon siyasar ya na domin ba zai iya zama cikin hayaniya ba. Dama tun jiya ba shi da lafiya. Idan kuma ya zauna sai dai a kai shi asibiti. "Abban Inti, don Allah kai haƙuri ka buɗe min ƙofa na je na gaishe da Hajiya." Juyowa ya kalle ta ba tare da ya ce komai ba. Ganin yana kallon ta sai ta yi ƙasa da kanta. Zuciyarta na bugawa. Ɗauke kansa ya ci gaba da abin da yake. Bayan ya gama ya tashi ya koma ɗaki. Kwanciya ta yi har lokacin sallah azahar yayi. Tashi ta yi da ƙyar. Ƙafar ta kuma hawa ta yi. Dafa bango ta har ta shiga ɗakinsa bakin ta ɗauke da sallama. Ɗagowa ya kalle ta tare da amsa sallamarta. Cikin rawan murya ta ce, "Zan yi alwala, toilet ɗin falo a kulle yake." Tashi yayi bai kalli inda take ba. Ya shiga bayi, jikinta ne ya sanyi ta tsaya har sai da ya gama ya fito. Duba-duba ya fara a cikin wata luka. Bayan ya gama ya cillo mata ki. Ɗauka ta yi, yau kuma rayuwa kuma rami ya tsira kenan. Ɗauka ta yi ta fita jikinta na rawa. Kifawa ta yi ta saki kuka saboda ƙafarta. Kuka sosai take, ransa ne ya ƙara ɓaci. Wato da bai kama ta ba ya naɗa mata doka. Shine ta samu bakin kuka. Wuce ta yi ya fita daga faɗin gabaki ɗaya. Sai da ƙafarta ta gama yi mata zugi, sannan ta dafa ta shiga bayi. Ba ma ta buɗe na falo ta yi sallah, bayan ta idar ta kwanta a wajen. Sakamakon wani zazzaɓin da ya ƙara rufe ta. Ga yunwar da take ji. A haka ya shigo ya same ta a kwance tana numfashi da ƙyar. Zama ya tsira mata ido, ɗan ƙaramin tsaki ya ji. Ta da ciro wayarsa daga cikin aljihu ɗaga ya ce, "Don Allah Yasir, ku rabu da ni, abubuwa sun min yawa. Duk abin da ya kamata ka yi na baka wuƙa da nama. Sanin kanka ne komai ya cakuɗe min, ga zaɓe yana ƙaratowa.
Saurarawa ya ji me zai ce sannan ya ce, "Ok, Allah ya taimaka, nago." Ya faɗa haka yana kashe wayar. Ajiyewa ya ɗan daki kafaɗar ta ya ce, "Ke tashi ki koma falo." Da ƙyar ta iya buɗe idanunta ta kalle sa, sai kuma ta koma ta rufe su. Hawaye na bin kuncinta. Ya Allah, ta faɗi a cikin zuciyarta. Ke ba magana nake miki ba, kin min shiru, za ki tashi ko sai na yi bal da ke? Ba da san shi ta dafa ba, ta zata bango ta dafa. Duk da kayan da ke jikinsa sai da ya ji zafin jikinta. Tamkar ta ɗora mai tasa da ruwan zafi. Da sauri ya kalle ta, ita ma hannun nata ta taɓo. Ta cire ta sa a cinyarsa, yunkura ta yi za ta tashi amma ita ta kasa komawa ta yi ta kwanta. A hankali ta ce, "Ba zan iya tashi ba, don Allah kira min baba ya zo ya tafi da ni, kar na mutu a nan." Haɗe rai yayi tare da matsa daga inda take, janyo laptop ɗinsa. Yana dannawa. Kuka ta ƙara rushewa da shi, kwata-kwata kasa aikin da ya ɗauko zai yi. Matsar da laptop ɗinsa ya ce, "Mufida, wai ba magana nake miki ba? Kina so ranki ya ɓaci?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Wallahi ba zan iya tashi ba. Kira min baba." Na gina kira miki shi. Ganin da gaske take ba za ta iya tashi ba. Sai ya barta ya ci gaba da abin da yake yana zaune ya ji surutan 'yan kawo amarya. Daidai lokacin Hajiya ta kira shi. Ɗagawa ya cikin girmama ya ce, "Hajiya, barka da yamma. Ya hidima?" "Barka dai, an kawo ni'ima. Ina mai gargaɗinka ka zama mai adalci a tsakanin matanka. Ka haɗa su kai musu faɗa su zauna lafiya. Duk da ‘yata ba ta da matsala, ba ta da hayaniya." Ƙasa da kansa tamkar tana ganin sa ya ce, "Insha Allahu ba za ki same ni da matsala ba." "Allah ya sa," ta faɗa haka tana kashe waya. Ta ajiye. Ajiyar zuciya ya sauƙi ya ajiye wayarsa, tausayinta ne ya kama shi. Ganin jikinta har rawa yake. Tashi ya fita ya ɗan jima sai gashi ya dawo. Shigowa ya taimaka mata suka fita har falo. Kwantar da ita ya akan kujera ya fita, sai gashi ya shigo da wani mutum. Yunkurawa ta yi za ta tashi ya dakatar da ita. Zama ya kusa da ita ya ce, "Kaga yadda kafar ta yi." Kallon kafar ta ta yi sannan ya ce, "Faɗuwa ne ta yi?" Da sauri Ashe ya ɗago ya ce, "Eh, Allah ya sa ba ta samu wata matsalar ba. Targaɗe ta yi, amma insha Allahu na gyara za ta samu sauƙi. Da an bari sai gobe abin sai ya fara. Ga kafar har ta yi fushi, sai ka kama ta na gyara mata, saboda ba lallai ta tsaya a gyara mata ba." Rike ta ya game ce, "Haka ne, Allah ya saka a yi a sa'a." Amin, tsohon ya ce ya kama kafar Mufida yana ja. Yana juyawa tun tana kuka har ta daina. Ga zazzaɓi da ya ƙara zuge jikinta tamkar garwashin wuta. Gamawa ya yi Ashe sake ta. Ajiyar zuciya ta dinga saki a jere-jere tamkar wadda ta yi tseren gudu na ceton rai. Raka shi ya je ya dawo tana inda take sai hawaye da yake zuba a idanuwanta. Wuce ta yi ba tare da ya ce mata komai ba. Har yanzu kuka take da shishsheka a nan gurin bacci ya ɗauke ta. Cikin gida kuwa ‘yan rikiya amarya kai tsaye sashin da suka kai ta. Ba su yi hankalin kai ta gurin Hajiya ba. Tana shiga ta sauke mayafinta. Tana sakin murmushi. Ajiyar zuciya ta sauke, yau Allah ya cika mata burinta na mallakar Ash. Yau ita ce mata a gidan Ash. Yau tana ƙarƙashin ikonsa. Tsokanar ta suka dinga yi tana ramawa yadda kusan ba amarya aka kawo ba. Bayan sallar la'asar kowa ya watse. Zuba ido ta dinga yi ko Ash zai leƙo, sai dai ba shi ba labarinsa. Kasa haƙuri ta yi ta ɗauki waya, sai dai zuciyarta ta yi gaggawar kwaɓarta. Ba shiri ta ajiye wayar tana sauke ajiyar zuciya. Ta da yin tagumi, wani irin miji ne shi? Kowane ango yana ɗaukin amaryarsa. Amma ita sai ita ce ta kira shi lokacin da aka ɗaura masa aure. Gashi an kawo ta amma ba alamunsa. Abin da mazan idan aka kawo musu mata Allah Allah suke ‘yan kawo amarya su fita su shigo. Gabanta ne ya waɗi da ta tuno da Mufida. Wataƙila suna tare ko ta hana shi fitowa ne. Shi ya saka ya kasa fitowa. Tashi ta yi ta ɗaga windo ɗin bedroom ɗin da take ciki. Faɗin nasa ta hango a kulle. Ji take tamkar ta yi tsuntsuwa ta je gurinsa. Amma mata da jan aji da kamun kai aka san su. Don haka ta nemi guri ta zauna. Ganin abu zai ci tura, gashi ko sallar la'asar ba ta yi ba. Miƙewa ta yi ta shiga bayi, cire fan ɗin da ta yi. Ai bata san lokacin da ta rushe da kuka ba. Period ɗinta ce ta zo. Alhalin ba yanzu ne lokacin zuwan ba. Yau duk kwaɗayin Ash da take yi sai dai ta haƙura kenan.
Turƙa shi, wannan shi ake kira da tashin hankali, ba a saka masa rana. Kuka ta zauna tana yi tana roƙon Allah ya ɗauke mata shi. Haba, wannan abu da me yayi kama? To masu saurare, za mu dakata a nan.